To abu na farko da ya kamata ka fara sani shine verifying a waya gaskiya yana da wahala, a kwamfuta ya fi sauƙi. A koda yaushe kwamfutan kai na maka displaying kan dashboard ɗinka ne direct, amma idan a waya ne iyakan channel ɗinka kawai ke maka display. So yanzu za mu shiga mu yi amfani da wayar mu, domin mafi akasarin wanda ke amfani da YouTube channel yawanci ba kowa ke amfani da kwamfuta ba. So za mu shiga yanzu mu yi amfani da waya domin verifying YouTube channel ɗinmu. Saboda haka mu shiga cikin wannan bidiyon. So abu na farko da zaka fara yi shine zaka je kan browser ɗinka da kake so, misali browser da ka fi jin daɗin amfani da ita, ko ma wani kalan browser ne. So in ka je kawai sai kai searching, gashi nan nan nuna muku a gaban screen, sai ka rubuta YouTube dashboard. Idan ka rubuta YouTube dashboard, za ku gashi nan za su bani hint daga sama, ni saboda already ina shiga ina fita. So sai na danna. Kana gama rubuta YouTube dashboard, zai nuna maka haka. Zai nuna maka YouTube sign in, YouTube channel da kuma YouTube live dashboard. So wanda zaka shiga na wajen shine zaka shiga wannan sign in ɗin nan. Idan ka shiga sign in, zubar mu shiga zai wuce. In ka shiga zai nuna maka asalin account ɗinka wanda yake kan YouTube. So kar ku manta, wannan YouTube ɗin da zai nuna min yanzu dama na kirkire shi ne domin na dinga muku training kamar yadda an gaya muku. Za ku ga na sa masa suna YouTube training. So wannan YouTube ɗin shi za mu gani a kai, wanda kuma shine sabon YouTube dama da na buɗe. So zan je ni sai ne verify ɗin shi. Kai ma idan har wannan shine karanka na farko da baka yi verify YouTube ɗinka ba, sai ka gani yadda zaka je kai verify YouTube channel ɗinka. Ka sani cewa idan har baka yi verify YouTube channel ɗinka ba, to kwata kwata baka cika matakin farko wanda YouTube za su biya ka ba. Domin kamar yadda muka nuna mataki guda hudun nan, mataki guda biyu masu sauƙin cikawa shine na farko shine verification. Idan har ka wuce verification, to ka tsallake mataki na farko. Sannan na biyu kuma shine idan ba a kama ka da block copyright ba. So yanzu za mu je dai ba tare da ɓata lokaci ba sai mu verify. Idan kuma ma har misali kamar yadda muka yi magana cewa za ka iya creating Gmail sabo ka dora akan YouTube channel ɗinka. Idan kuma da ka zo kan YouTube ɗinka sai ka ga ai Gmail ɗin naka ba sabon wanda zaka dinga amfani da shi wajen YouTube ka samu kuɗi na kai ba. So can daga gefen can gashi nan inda zaka canza. Bari ne muku zoom ɗinsa. Gashi nan inda nuna muku da arrow ɗin nan, nan zaka canza. So kana taɓa shi haka zai nuna maka a account ɗinka wanda yake kai da kuma wanda baya kai. So wannan na farko YouTube training ɗin shine wanda na ɗora a kai. Idan kana so kuma ka canja, idan ka zo ka ga ba shi ba ne ba wanda kake so zaka yi amfani da shi a matsayin YouTube ka samu kuɗi, ba shi ba ne a kai. So daga nan gashi nan switch account, sai ka taɓa. Kana taɓa haka zai nuna maka account ɗin ga nan duka, zai zubo maka su ga nan duka account, duk wani Gmail ɗinka da yake kan a wayanka zai zubo maka shi a nan wajen. So sai ka danna shi. In ka danna shi zai shiga, sai ka je sai ka verify. So yanzu za mu koma wajen verify ɗinmu. So da farko inda zaka fara shiga shine daga can lungun nan ƙasa, za ku ga wannan alamun setting. Bari shi ma ne muku zoom ɗinsa. Za ku ga shi nan alamun setting, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai nuna maka haka wajen general setting da kuma channel setting da kuma upload default da permission da community da kuma agreement. So wannan duk abubuwa ne da ya kamata za mu kawo muku su, to amma abu mafi muhimmanci ne mutum ya verify. Saboda haka yasa muka ce za mu fara kawo muku bidiyon da za ka verify kafin daga baya mu kawo muku yadda za ka yi tagging da kuma sauran abubuwa. So za mu je kan channel. Daga nan gefen gashi nan, bari ne muku zoom. Za ku ga gashi nan wajen general, upload da permission din, za ku ga gashi nan channel. So wannan channel din shi za ka shiga. In ka taba shi zai nuna maka page kamar haka. So abu na gaba da zaka yi shine zaka danna wajen a feature eligibility ɗin nan. Daga nan za ku ga sanan guda uku ne. Gashi nan basic info, a advanced setting, feature eligibility. So a cikin ukun na wannan feature eligibility shi zaka danna. So kana taba shi haka zai nuna maka kamar haka. In ya nuna maka, za ka ga na farko shine a enable, wato features ɗinka kenan sun fara aiki na kan YouTube ɗinka. So na biyun nan sai ka taba shi, za ku ga gashi nan eligible. Bari na muku zoom ne shi. Gashi nan za ku ga eligible. So sai ka taba shi. Kana taba shi haka, idan ka ja ƙasa kaɗan za ka ga verify phone number, za ka ga verify phone number. So sai ka taɓa gun. Kana taɓa shi haka, so yanzu zai kai mu inda za mu je mu verification. So za mu sa just once, still ya ƙara login ɗinmu kenan a kan YouTube dashboard ɗinmu. Za ku ga daga sama, za ku ga gashi can link ɗin na website ɗin ya canza ya koma verify phone. So nan shine inda za mu verify number wayar mu. Za ku ga gashi nan daga nan sun ba mu option: text me with the verification code ko kuma call me on automatic call. Wato idan kana so su kira ka ne a sai su kira ka, idan kuma text kake so sai kai text. So ni zan bar shi a wajen text tunda text nake so. Daga nan zan sa sunan ƙasa na. Idan ma ba a Najeriya kake ba, so sai ka zaɓi ƙasan ka sai ka sa. Sai na saka namban waya na a nan wajen. So dan zan danna wajen get code ɗin nan. So za su turo min 6 gig. Ba jira kaɗan, suna hanya. So zan jawo notification ɗina sai na ga wannan 6 digit ɗin. Daga nan sama gashi nan, za ku ga gashi nan 6 digit ɗin sun turo min 68 49 81, 68 49 81. So zan danna submit. Gashi nan za ku ga phone number verify. So wannan shine yadda za ka yi verify YouTube channel ɗinka. So mun gode da kallo, mu haɗa bidiyo na gaba.